Baima mai amana haƙƙin ɗan adam shine daidai. Mu ƙoƙari mu ceci kanmu daga cikin rayuwar da muke ciki. Mu gane cewa Alhaji Sani Shaban ɗan Buram Zazzau shine mutumin da ya dace da ya ja ragaman mu a jihar Kaduna domin samar da aikin yi, abinci, sana'o'i, makarantu, wanda ba yana gwamna bane yake wannan ayyuka, ina ga kuma ya samu ragaman mu. Jihar Kaduna sai Alhaji Sani Shaban ɗan Buram Zazzau shine zaɓin jama'ar al'ummar jihar Kaduna. Allah ka taimake mu ya ansa kira. Mai girma ɗan Barau, ga mu gare ka.
Abin da talakawa ke jira, abin da manya ke jira, abin da ƙanana ke jira, to lokaci ya riga.
Na'am.
Ina gundura sarkin yaƙi da ka sani ɗin?
To.
Gundura sarkin yaƙi.
Gundura namu.
Ye.
Eh.
Na ji nan kana yawan sauraron rediyo.
Ai ina yawan saurara.
Abin da nake so in tambaye ka. Ka san dai wannan gwamna ya kusa sauka ko?
Eh, ya kusa tafiya.
Kuma idan ya tafi shi kenan.
Ya kusa wafati a mulki.
An kawo wanda za a kawo?
Eh, za a kawo.
To talakawa sun nemo.
Wanda za a kawo.
Ka san kamata ya dama mu tsaya mu nemi wanda ya cancanta. Wanda talakawa suke so. Wanda yake duba lamarin talakawa.
Haka.
Wanda yake duba lamarin manoma. To sarkin yaƙi ya zo. Har gona. Ya ce mini yanzu ya fito aikin fafutuka. Aikin yaɗa manufa. Ya fito aiki da sarkin yaƙi.
Allah dan tsaya sai.
Hey.
Ka san tsakanina da kai ba cece ku ce ba ja'i.
Haka ne.
Kuma ni da kai akwai mutunci.
Ƙwarai.
To ni fa yanzu a rayuwa na duniya ba abin da ifi mun noma mutunci da daraja.
Haka ne.
Harkan siyasa na cire, na yakice, na batta.
Eh.
Saboda 'yan siyasan nan halin su ɗaya ne.
Ƙwarai.
Za a biyo ka har gona a yi maka daɗin baki, a yaudare ka, a zalunce ka.
Haka ne.
Ba kuma shi zai hana a ƙara dawo maka da ƙaryan ba.
Haka ne.
Na bar siyasa, na daina harkar siyasa. Na haƙura.
Lokaci Ina kake? Tun da baka yi rantsuwa ba, lokacin dawowa ya yi.
Siyasa.
Sarkin yaƙin Ɗan Buram. Ka da san waye ko? Sarkin yaƙi da Ɗan Buram Zazzau.
Ai gundura na san shi da sarkin yaƙin Ɗan Buram.
Har yau har gobe. Har yau har gobe.
Na.
Saboda yanzu abin da ake ke faruwa. Talakawa da manyan mutane da manoma. Kowa so yake a je a samu Ɗan Buram. A shawarce shi. I taimaka ya zo ya riƙe mana wannan kujera ta jihar Kaduna.
Ɗan Buram?
Ƙwarai kuwa.
Ɗan Buram. Ɗan Buram.
Ai tunda talakawa suna so, kuma shi mutum ne mai ran al'umma, to gwara mu talakawa mu je mu yaƙi mai zangin da za mu jawo ra'ayinsa ya tsaya mana takara a jihar Kaduna.
Wahdahu la sharika lahu.
Ƙwarai kuwa.
Alhamdulillahi allazi halaka samawati wal arda.
Amin.
Tsira, aminci, ɗaukaka, yarda.
Amin.
Su ci gaba da tabbata ga shugaban annabawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin.
Kaga da ka zo da maganar Ɗan Buram.
Eh.
Na bar harkan siyasa. Ba abin da shi ya shafe ni da in zaɓi wani.
Ai shaida ce.
Amma ni ka san shi Ɗan Buram. Shi kanshi harkan nan ta siyasa ba a gabansa take ba. Shi yasa ba zan taɓa kawo cewa Ɗan Buram bai zai tsaya ya nemi wani takara ba.
Ni ma ban taɓa tunani ba. A'a, amma ganin sarkin yaƙi sai na yadda. Kuma ina kake?
Na.
Ba sarkin yaƙi kaɗai zai yi wannan aiki ba. Duk wani talaka idan ya ji wannan magana shi ma sai ya saka shi a cikin.
Na sai duwaki.
Eh, na bai ka.
Ai idan ka ga ban yi aikin Ɗan Buram ba.
Eh.
To ni na san ƙarke in na mutu. To ta iya yiwa ba zan iya ma kaina hisabi da kaina ba saboda ba zan yi adalci ba.
Gaskiya.
Saboda Ɗan Buram.
Haka ne.
Sai duwa'i. Ɗan Buram da kake gani.
A'a.
Kaga wannan gonar tawa?
Babana.
Kaga wannan gonar tawa?
Eh.
Ɗan Buram ki siyan mu.
Alhamdulillah.
Saboda lokacin da aka yi wani kaya-kaya na siyasa, aka yi mun ɓanna, komi na rasa. Ɗan Buram izo i ganni kullum cikin tagumi ya ce san kace gonan nan da noman nan ka gada.
Haka.
Na ce Ɗan Buram ba ni da abin da zan yi. Ya ce menene matsalar ka? Na ce ban da gona, ban da kayan amfani da zan amfana da shi. Ya ce zo mu ji. Ɗan Buram da kansa i kawo ni wannan guri, aka zo da mai gurin. Ya ce zan ba da haya ne ko me? Ya ce mu mun fi son ka siyar mana. Ɗan Buram mutumin na haka isiya da gurin nan, Ɗan Buram isiya mun, i bani taki, i bani iri, i bani kuɗi, ya ce in ba masu taya na aiki, i bani mota, i bani mashin. Ɗan Buram i bani shanu su masu taya ni huɗa. Ɗan Buram shi ne mutumin da ya ɗauki komi da komi na amfanin gona na da zan amfana da shi i bani, ya ce kuma ba na son ka bani ko da ƙwayar zarra a ciki.
San ka ce.
Ya ba zan ma Ɗan Buram aiki ba.
Idan za ka lissafa aikin da Ɗan Buram yake yi, sai a kai wai a kai wata 5 ba kai mu lissafi.
Ai dama a taƙaice nake maka.
To a taƙaice. Ka gane ko?
Eh.
Ba abin da ya kamata mu irin addu'a. Mu jama'ar talakawa.
Ƙwarai.
Mu jama'ar talakawa.
Muna son mu fito kwanmu da kwarkwatan.
To mi gangami.
Kwarai kuwa.
Mu zo mu tsaya a tsakiya. Jihar nan tamu ta Kaduna.
Babu wanda ya cancanta da ita sai ɗan Sai Ɗan Buram.
Irin Ɗan Buram. Irin Ɗan Buram.
Kwarai kuwa.
Alhaji Sani Sha'aban.
Kwarai kuwa.
Allah ya amince masa.
Dan arzikin Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan arzikin.
Kuma in yarda da wannan
Zai ma yarda bi jai sayyidul wujudi. Alfarman Annabi.
Shi sarkin yaƙi ya ce zai hada da kudu.
Ya hada da kudu.
Ni kuma na yi arewa.
To bani da yamma. Bani da gabas.
Eh, kai gabas.
Bani da gabas.
Idan ka je ka yaɗo, zan yaɗo, zai yaɗo sarkin yaƙi.
Sai mu haɗa tsakiya.
Sai mu haɗa tsakiya.
Wanda in muka yi ma Ɗan Buram diran mikiya.
Eh.
Ai ido da kunya ba zai ce mana a'a ba.
To.
Ka san ɗan halas. Akwai kawaici. Akwai kawaici.
Yanzu ɗan dolo ba yana can ba?
Yana can.
Yana ta ƙoƙari.
Yana ta a kudanci.
Yana tina ƙoƙari a kudanci.
Yana ta yaƙi.
To ɗan dolo ya ci gaba da yaƙi a kudanci.
Mu a bar mu da nan. Kwarai kuwa.
Wai shin jama'a, yanzu yaya za mu yi? Wannan gwamnan tenuwar shi dan ta ƙare, yaya za mu yi ne wai? Ina za mu je?
Sai mu tattara kayan mu kawai mu bar jihar Kaduna.
Kawai.
Kawai abin da ya dace kenan.
To ka gani ko zaman me za mu yi?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya taimaki sarkin yaƙi.
Allah ya Sarkin
Sarkin
Kwana biyu.
Alhamdulillah.
Kana nan ashe.
Ai ina da dogon tafiya ne.
Kuma na ganka a ƙasa.
Ai ban da kuɗi. Ya zama ban da kuɗi kuma tafiyan ya zama min dole.
To ina ne tafiyan haka?
Ai ka san cewa in wannan gwamna na wannan jiha ya ƙare ba zai koma ba.
Ai maganar da muke kenan, sarkin yaƙi.
Hirar da muke kenan, sarkin yaƙi, yanzu Allah ya kawo ka.
Hirar da muke kenan.
Shine jama'a suka yi gangami suka ga wa ya dace da ya zo riƙe jihar Kaduna. Wanda zai ƙare ta aikin da aka turbiya ana yi. Kuma wanda zai zauna taimaki al'ummar da suka gaza a wannan mulki.
Kwarai kuwa.
Wanda kuma zai miƙe tsaye domin jajircewa akan samari su sami abin yi.
Kwarai.
Aka duba aka murma ga babu wanda ya dace illa mai girma Ɗan Buram Zazzau Alhaji Sani Sha'aban.
Ha! Falillahi hamdu. Alhamdulillahi.
To shine zan tafi wajen wannan gangami domin in jagora mu je gaban mai girma Ɗan Buram, ko Allah zai taimake mu ya ansa kira.
Ina sarkin yaƙi.
Na?
In dai wannan tafiyan ne, na ajiye aiki na yau. Zan zaga da kai duk inda za ka je.
Alhamdulillah.
Allah wallahi.
Ka ce mene?
Duk inda za ka je da ƙafanmu da kuɗinmu da ƙarfinmu za mu je, sarkin yaƙi.
Allah ya
An je kan aikin Ɗan Buram nan. Komai na zan yajewa. Kai, mu je da ni za a yi zagayen da yau.
Alhamdulillah, wai kai me maka ba Allah kake maganar naka?
Kaga wannan mashin da nake aiki?
Eh.
Ta dalilin shi na same shi.
Au, kana cikin wanda ya ce a kawo matasan jihar Kaduna wanda ba su da aikin yi?
Masha Allah. Kwarai kuwa, ina daga ciki. Yanzu gashi na Kwarai kuwa.
Masu takardan boko aka samu su aikin boko. Masu sana'a hannu aka samu su aikin sana'a.
To ga mu muna daga ciki, ka gani gashi nan.
To bari in gaya maka, Ɗan Buram abin da ya mu ya fi naku gabaki ɗaya. Alhaji Sani Sha'aban Ɗan Buram Zazzau ya sema mahaifiyata gida tana zaune ciki da ƙannena da ni da abincin da muke ci da makaranta da taimako ga baki ɗaya. Alhaji Sani Sha'aban shi ya muna wannan.
To kana cikin wanda ya ce a duba tsofaffin da suke gidan haya a fitar da su a ba su gida nan.
Kwarai kuwa, ni ina daga ciki.
Mu ke zagayawa da shi kotu waɗanda ba su da ƙari saboda bashi ko makamanci irin wannan, ya biya masa a sake su. Mu tai asibiti ya diba gado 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 na talaka ya taimake su. Kai, Sani Sha'aban, Allah saka mai alheri. Muka sai godiya.
Muna nan mun ɗaga ma Allah hannu, muna roƙon Ubangiji ya karkato akalan zuciyar mai girma Ɗan Buram Zazzau ya ansa zai takara a gwamnati.
Allah Ubangiji ya sa haka ne.
To tun da haka ne mu tashi mu je gaba gida.
To.
Za mu je gidan nasa, za mu je ko wajensa, za mu je ko ina.
Wajen jama'an gaba ɗaya.
Wajen yaƙin ne
Wajen yaƙin ne
Kun ce mene? Tabbas Alhaji Sani Sha'aban alheri ne ga jihar Kaduna.